To magidanta a jamhuriyar Nijar da masu unguwanni da sauran al'umma da dama na kokawa kan ƙarancin abinci da gwamnatin ceton ƙasa ta samar domin a sayar a farashi mai rahusa. Suna kokawa ne duba da yawan mabukata da ake da su da suke buƙatar sayan abincin, kuma abincin da aka fitar bai taka kara ya karya ba. Hukumomin soja a Nijar dai sun fara ayyukan sayar da abinci a farashi mai rahusa domin rage wa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar raɗaɗin tsadar rayuwa da suke fama da ita a irin wannan lokaci na azumin Ramadana. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce dai ta ƙaddamar da shirin na sayar da abinci a farashi mai rahusa a ɗaukacin ƙasar. Matakin dai ya karya farashin hatsi kan dala 80 maimakon dala 180 a duk kwano. Karya farashin abincin ya sa magidanta na ta tururuwa zuwa kasuwanni waɗanda aka ware na musamman, amma saboda ƙarancin abincin ya sa ba kowa ne ke iya samu ba. Kuma tuni hakan ya buɗe ƙofar ƙorafi daga al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar. An rufe rumfunan zaɓe na magadan gari a Turkiyya, inda shugaba Recep Tayyip Erdogan ke son jam'iyyarsa ta AK ta ƙwato wasu muhimman yankunan birane. Babban abin da aka fi mayar da hankali a kai shine birnin Istanbul, inda magajin gari na yanzu Ekrem Imamoglu ke shirin sake tsayawa takara. Ƙuri'ar jin ra'ayin jama'a ta nuna cewa ana takun saƙa tsakaninsa da ɗan takarar jam'iyyar AKP Murat Kurum, wanda tsohon minista ne. Shugaba Erdogan na Turkiyya ya ce waɗannan zaɓuka na ƙananan hukumomi za su samar da sakamako da zai amfani ƙasar da al'ummarta ta hanyar buɗe sabon babi. Idan Mr. Imamoglu ya yi nasara, za a gan shi a matsayin wanda ya fi kowa takara a zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2028. Nasarar da jam'iyyar AK ta samu na iya gamsar da shugaba Erdogan ya nemi sauye-sauyen kundin tsarin mulki da zai ba shi damar yin mulki fiye da wa'adin mulkinsa na yanzu. Sai dai an samu rahoton ƙazamin fada a lardunan Kurdawa, inda wata jam'iyya da ke goyon bayan Kurdawa ke zargin an tafka maguɗi a wasu rumfunan zaɓe. Rundunar 'yan sanda a jihar Kano da ke Najeriya ta ce ta samu nasarar kama wani matashi mai suna Abba Garba, wanda aka fi sani da Abba Ɗan Ƙuda, ɗan unguwar Ɗorayi Ciranci, bisa zarginsa da kashe wani matashi mai suna Zahraddin Ilyasu ta hanyar yi masa yankan rago a wuya. Rahotanni sun tabbatar da cewa an kama matashin ne a daidai lokacin da yake yunkurin guduwa bayan ya aikata laifin. Rahotanni sun bayyana cewa ɗan ƙuda ya hallaka marigayi Zahraddin ne bayan da ya kai wa mamacin hari shi da wasu abokansa a cikin baburin adaidaita sahu riƙe da muggan makamai. Wannan dai na zuwa yayin da wasu ɓata garin matasa suka addabi al'ummar yankin na Ɗorayi Ciranci zuwa Sabon Titi Fanshekara, lamarin da rundunar 'yan sandan jihar Kano ta tashi haikan. Mutum bakwai sun rasa rayukansu a wani harin bam a wata kasuwa mai cunkoso a arewacin Siriya. Bam ɗin da aka dasa a cikin mota ya kuma jikkata mutane da dama a birnin Azaz da ke lardin Aleppo kusa da iyakar Turkiya. Ba a san dai su ne suka ɗauki alhakin kai harin ba, wanda aka kai a yankin da ke ƙarƙashin ikon mayaƙan da ke biyayya ga Turkiya, waɗanda ke faɗa da shugaba Bashar al-Assad. Dakarun Turkiya da ƙawayensu na riƙe da iko da wurare da dama a Siriya kusa da iyaka da ƙasashen biyu. Mutane da dama dai na sayayya da yaransu da kuma sayan tufafi a idin ƙaramar sallah a wata mai zuwa lokacin da bam ɗin ya tashi. To magidanta a jamhuriyar Nijar da masu unguwanni da sauran al'umma da dama na kokawa kan ƙarancin abinci da gwamnatin ceton ƙasa ta samar domin a sayar a farashi mai rahusa. Suna kokawa ne duba da yawan mabukata da ake da su da suke buƙatar sayan abincin, kuma abincin da aka fitar bai taka kara ya karya ba. Hukumomin soja a Nijar dai sun fara ayyukan sayar da abinci a farashi mai rahusa domin rage wa al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar raɗaɗin tsadar rayuwa da suke fama da ita a irin wannan lokaci na azumin Ramadana. Gwamnatin mulkin sojin ƙasar ce dai ta ƙaddamar da shirin na sayar da abinci a farashi mai rahusa a ɗaukacin ƙasar. Matakin dai ya karya farashin hatsi kan dala 80 maimakon dala 180 a duk kwano. Karya farashin abincin ya sa magidanta na ta tururuwa zuwa kasuwanni waɗanda aka ware na musamman, amma saboda ƙarancin abincin ya sa ba kowa ne ke iya samu ba. Kuma tuni hakan ya buɗe ƙofar ƙorafi daga al'ummar ƙasar ta jamhuriyar Nijar.